Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina gode ma Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, wanda yake aje komai inda ya dace, yake ba da komai ga wanda ya so, a inda ya so, a wurin da ya so. Allah, muna gode maka da ka ba mu iko na samun sila na ilimin fassara mafarki. Allah, mun gode maka, ba yin mu ba ne, ba ilimin ba ne, ba ƙarfin mu ba ne, yin Allah ne. Muna gode masa, muna gode masa, muna ƙara yabo ga Annabi alaihi salatu wasalam. Ya kai mai tambaya ko ya ke mai tambaya, namiji ne ko mace, yaro ko babba, mai sarauta ne ko talaka ne, duka muna yi muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A duk inda kuke, a kowace irin ƙasa kuke, Allah ya ƙara ba ku zaman lafiya. A wannan tambayoyi da za mu yi, don Allah kada mutane su ce ya yi tsauri. Tambayoyi ne wanda suke cike da dokoki na wata wanda za su iya taimaka mana mu gane mutum wane ne kuma wace irin fassara ya kamata a yi mishi. Akwai tambayoyi da muke yi, alhamdulillah, wanda zan karanto su yanzu ɗaya bayan ɗaya, wanda mutum ya ba da amsar su za mu ji daɗin fassara mai mafarki. Na farko dai, mutum muna son mu san sunansa. Na biyu, shekaru. Na uku, da aure ko ba aure. Na huɗu, yana da 'ya'ya ko bai da 'ya'ya. Sannan na huɗu, iyayen shi suna da rai ko kuma sun mutu ko kuma ɗaya yana nan. Na biyar, ƙasar da mai tambaya yake, a ƙasa aka haife shi ko kuma zuwa yayi. Sai na shida, mutum ya taɓa fita ƙasa ko kuma bai taɓa fita ba, yana nan zaune. Na bakwai, yaren da yake ji. Na takwas, a cikin dukiya ake, ma'ana daula kenan. Na tara, ko cikin talauci ake. Na 10, akwai jinin mulki ko ba jinin mulki. Na 11, sana'a ake yi. Na 12, ko kuma kasuwanci ne ake yi. Na 13, aikin gwamnati ake yi. Na 14, ko kuma kamfani ake yi, aikin kamfani ake yi. Sannan na 15, harkar mutum da yake yi, yana yin international business ne, kamar yana fita waje, harkokin fita waje, safara, ko kuma a'a, a gida yake harkarsa. Sannan na 16, farkon dare ne mutum yake yi mafarkin, lokacin da ya tashi ya ga farkon dare ne. Na 17, ko tsakiyar dare ne. Na 18, ko ƙarshen dare ne. Sannan na 19, ko kuma da asuba ne ya yi. Sannan na 20, ko da rana ne. Na 21, shi jinsin sa mace ne ko namiji ne. Na 22, shin shi mata maza ne ko kuma dai lahiya lau yake? Allahu alam. Wannan su ne kaɗan daga cikin tambayoyin da ya dace mu yi. Sannan ƙarin bayani don Allah. Dole wannan ilimin ya sa mun yi ƙoƙari mun yi bincike akan ainihin abin da ya shafi aljanu. Saboda mafarki kala biyu ne: akwai na Allah wanda siddiƙuna da ruha'ilu yake nuna shi, akwai kuma wanda yake na shaiɗanu ne, wanda su wannan ana samun kamar shaiɗanu suna nuna su. To in mutum yana da alamomi na iska ko aljanu suna damun shi, to akwai mafita, sannan kuma akwai wasu alamomi da zai riƙa ji kamar haka. Na farko, idan mutum ya ga baya iya bacci sosai, da ya yi bacci ya farka, ya yi bacci ya farka, ya yi bacci ya farka, to gaskiya wannan yana nuna yana da iska. Abu na biyu, yawan ainihin ganin abubuwa na ban tsoro, kamar mutum ya ga ana bin shi da gudu, an datse shi wani wuri yana neman taimako, an kasa samun masa mafita, ko ya kasa samun wa kansa mafita. Sannan abu na gaba shine ganin ɗaya daga cikin wannan dabbobin a mafarki, kamar kyanwa, kare, raƙumi, maciji, zaki, dila, ɓera. In aka cika yawansu, duk alamu akwai alamun iska gaskiya, amma ba yi sau ɗaya ba, in dai aka cika maimaita su. Sannan abu na gaba shine mafarkin dariya ko mafarkin kuka ko mafarkin ihu, duk in aka cika yawaita su akwai alamun iska. Abu kaɗan ya riƙa ɓata mutum rai, akwai alamun iska.
Nauyin baccin da za a iya ɗaukan mutum daga wani wuri a kai shi wani wuri bai sani ba, akwai alamun iska. Mutum ya riƙa ganin kamar zai faɗo daga sama, akwai alamun iska. Ko ya riƙa ganin kansa a makabarta yana yawan yi, ko kwata ko bola ko hanya mai haki, matuƙar yawaitawa aka yi, akwai alamun iska. Amma in sau ɗaya ne akwai sharri da za a yi mutum, wannan yakan iya zama alkhairi wani daga ciki. Ko ganin mata dogaye da tsawon su yawa, akwai alamun iska. Ko ganin mata da gajartar su ta yawa, akwai alamun iska. Da muni da gajarta da muni da bisa ko tsawo, shi da alamun iska ne. To wayannan alamomi ne kamar za a iya cewa kusan na gaibu, dan ba ka tambayi mutum ba, ba zai yiwu ba ka gane. Ga alamomi na zahiri: yawan ciwon kai, da sharaɗin mutum bai taɓa ciwon idanu ba, bai taɓa ciwon kunne ba, bai taɓa ciwon hanci ba, bai taɓa ciwon haƙora ba, ba a taɓa accident da shi ba, kuma yana yawan yin irin waɗannan ciwon kai ɗin, gaskiya akwai alamun iska. Mutum ya ji duk wani abu na zikirin Allah ko sallah baya son yi, shi ma akwai alamun iska. Kamar sallah, kamar wasu biyayya, su wurdai ko zikiri, ya ji baya son yi, akwai alamun iska. Ko mutum ya riƙa tunani baya son zama cikin jama'a, ya ta tunani, ya ta tunani, tunanin shi yawa, da sharaɗin ba talauci ne masa yawa ba ko wani abu na shaye-shaye, a'a, haka nan dai kawai ƙwaƙwalwar shi lafiya lau, amma yana yawan tunani mai zurfi, akwai alamun iska. Sai yawan kasala, akwai alamun iska. Sai yawan zafin jiki wanda an je asibiti an duba ba wani abu ne, to shi ma akwai alamun iska. To waɗannan alamomi idan mutum ya ji su, ko kuma haka nan mutum wata gaɓarsa tana ciwo, ya yi neman magani a asibiti, an yi test test da yawa ba a gane ba, to shi ma akwai alamun iska. To wannan akwai mafitar da muke sa mutum, mu ɗora mutum a kai, ko mu ba shi ya yi abubuwan da ya kamata ya yi, ko kuma a samu abubuwan da ya kamata a saya a ba shi ya yi amfani da su, kamar su magunguna na iska haka, su kusdul hindi, su shamir, su yansu, su babu da sauransu. Da haka jama'a, muna roƙon duk wanda ya ji wannan audiyon ya haƙuri don Allah, muna son ne ya zamanto mutane sun gane inda aka nufa da kuma inda za a je da abin da ake son a cimma manufa. Da Allah ya haƙuri, kada mutane su ji tambayoyin ya yi yawa. Don Allah, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara ɗaukaka. Kuma wannan WhatsApp number ɗin ba mu cika son a kira ba, mun fi son kawai mutum ya magana a WhatsApp. In kira zai, sai ya kira wannan number 08065723484. Sannan mutumin da yake cikin garin Kano, dan Allah ya daure ya zo, ya daure ya zo, ya fi saboda girmama ilimi. Duk wanda ya girmama ilimi, ba mu ya girmama ba, Allah ya girmama. Annabi na cewa a tai neman ilimi ko da birnin Sin ne. Sai na Aliyu na cewa idan ka bani harafi ɗaya, daga yau na zama bawa gare ka. In ka ga dama ka sai da ni, in ka ga dama kai ta bautar da ni, duk yanda ka ga dama kai. Sannan a sani dan Allah, duk wanda ya ji wannan audio a yi haƙuri, fassara mafarki kyauta ake. In tansurullah yansurkum wa yusabbit aqdamakum. In kuka taimaka ma addinin Allah, Allah zai taimake ku, zai tabbatar da duga-duganku akan gaskiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.